Tambaya yake cewa, ya zan ce yaron baya jin magana da Turanci? So kar a manta, kuna tare da makarantar BS Jammaji Online English Class. If you want to join our online English class, you can talk to us via 081 6875 7065. I am yours, Bashiru Shu'aibu Jammaji. So za mu ce yaro mara jin magana, za mu yi amfani da kalmar naughty. Naughty kalmar adjective ce, ma'ana tana ana amfani da ita domin a siffanta mutum ko yaro kawai kai tsaye. In English, when we say a naughty child does not obey adults and behaves badly. Okay, a child who does not obey adults and behaves badly. Yaron da yake baya wa manya biyayya kuma yana yin ɗabi'u waɗanda suke marasa kyau. Okay, so sai mu kira shi da naughty. Bari mu sa kalmar a cikin jimla. He is a very naughty boy. He is a very naughty boy. Shi yaro ne wanda kwata-kwata baya jin magana, saboda zuwan kalmar very. Mu je jimla ta gaba. I don't like naughty children. I don't like naughty children. Ba na son yara waɗanda suke ba sa jin magana. To anan abin tambaya shine, shin za mu iya amfani da kalmar naughty idan muna magana akan babban mutum? Dole sai yaro ake amfani da kalmar naughty? Eh, gaskiya ba a cika ba amfani da kalmar ga babban mutum. Idan babban mutum ne, gara kai amfani da kalmar stubborn. Stubborn ita ma adjective ce. Remember, kada a ce stubborn. Okay, U ɗin A ce, OR ɗin ma A ne, sai mu ce stubborn. A person who is stubborn does not change their mind even when people think they are being unreasonable. Ma'ana, a person who is stubborn, in muka ce mutum stubborn ne, babban mutum musamman, does not change their mind, baya canza ra'ayinsa. In ya kafe a wani abu, ya kafe kenan. Even when people think, ko da a ce mutane suna tunanin cewa they are being unreasonable, wani abin da suke ba daidai ba ne, kuskure ne, suna kan ɓata. So irin wannan mutanen ba sa canza ra'ayinsu, sai a ce musu stubborn. Example, why are you so stubborn? Why are you so stubborn? Me yasa kake da taurin kai? So ita kalmar stubborn sai mu fassara ta da mai taurin kai, amma mun amfani da ta ga yaran ma ba laifi. Okay, misali na gaba. The president is very stubborn. The president is very stubborn. Ma'ana, shugaban ƙasar yana da taurin kai sosai. To shi kenan, anan za mu tsaya, kada mu ci gaba. Thank you so much, everyone. If you want to join our online English class, remember you can talk to us on our WhatsApp number. See you.